على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سارت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka daina kunna wannan speaker, tana magana da kwanaki da kai bidiyo ya fito a ciki. Wanda ka kunna kana magana a ciki. An yi connect a tana yi. Daina kunna ta. Bayan haka, a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 78 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 24 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. A satin da ya gabata mun kammala kurakurai, musamman kurakuran da ya shafi kaya da ake sawa wajen gabatar da ibada ta sallah. Kuskuren da za mu tashi a kansa yau shine akhda'uhum fi amakin sala, kurakuransu a wajajen sallah. Wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a zamanin da ake ciki na al'umma. Akan iya samun wasu wajaje da ake sallah a wajen, to amma bai halatta a yi sallah a wajen ba. To irin waɗannan amakin wajaje shine zai yi magana a kansu. Na farko, as-salatu. Mun yi ma na farko satin da ya gabata, as-salatu fi wa ala al-amakin allati biha tasawir wa zakhrafa, wajaje, ma'ana yin sallah a ciki ko akan wajajen da suke a cikinsu akwai hoto, ko akan wajen akwai hoto ko ado. Wannan shine kuskure na farko. Saurara, wannan shine kuskure na farko. A kuskure na biyu shine ittikhazul quburi masajida, riƙar kaburbura a matsayin masallatai. Abin da yake faruwa kenan cikin al'ummar mu, akan binne mamata a cikin masallaci, wannan haramun. Ko kuma inda yake akwai kabarin a yi masallaci a wajen, wannan haramun ne. To shine zai yi bayani filla filla akan wannan da kuma ra'ayin malamai akan hukuncin wannan. Mazahibul arba ɗin nan, malaman mazhaba guda huɗu, duk za a kawo bayanin su Akan menene hukuncin riƙar masallaci, amma na riƙar kaburbura a matsayin masallaci, ko inda yake akwai kabari a yi sallah a wajen, me hukuncin haka? Shin kabarin a gaba yake, kana baya kana sallah, ko a bayanka yake, ko a damanka yake, ko a hagunka yake? Duk za mu ji wannan hukuncin. To shine kuskure na biyu a wannan ɓangare wanda malam ya kawo. Wa hadha al-khada'u muntashirun fi mu'zam al-aqtar al-islamiyya, wa qad hazzarana minhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam وجعله من أسباب اللعن لما يترتب عليه من مخالفات شرعية. Malaki cewa wa hazal khadau, wannan kuskure, muntashirun fi mu'zamil aqdar islamiyya, yana yaɗuwa a cikin da yawa daga cikin garuruwa na musulunci. An gane ko? A cikin da yawa daga cikin garuruwa na musulunci, ba wai a garuruwan kafirai ba, a'a, hatta da yawa a cikin garuruwan musulunci irin wannan kuskuren yana yaɗuwa. Wa qad hazzarana minhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda hakika manzo sallallahu alaihi wasallam mana gargaɗi akan haka. Waja'alahu min asbabil la'an, kuma ya sanya shi ya zamto yana daga cikin dalilan la'anta ga wanda suka yi haka. Lima ya tarattabu alaihi min mukhalafatin shar'iyya, saboda abin da ya jerantu a kansa na daga abin da yake saɓawa shari'a, saɓawa shari'a. Saboda haka dalilin wannan an yi la'anta, an yi tsinuwa akan masu aikata irin waɗannan abubuwa. Za mu ji hadisai wanda mala ya kawo, musamman hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisai guda biyu, sannan a zo a yi sharhi, a yi bayani akan wannan. Wannan ko da kuwa kaga wasu al'umma suna aikata hakan, kuskure ne. A ce shehu wane ya mutu ko malami wane ya mutu, bari a samu haraban masallacinsa a binne shi, wannan ba musulunci ba ne, bai halatta baya daga cikin koyon musulunci da koyarwar addini ko koyarwar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman saboda illar shi ne irin wannan zai kai ga ana bauta masa shi wanda aka binne shi, ko a dinga shirka a wajen, ana zuwa ana roƙonsa. Wanda kuma malamai sun ce wajaje guda biyu ba a taɓa haɗa su, masallaci da kabari. Dole sai dai a ɗau ɗaya, ko dai a kabari a wajen shi kenan an san kabari, ko kuma a masallaci. Amma a ce wai cikin masallaci akwai kabari, wannan dole a raba su. Ko da ya zamto akwai gini wanda kabarin yana can gefe, ko kaburburan suna can baya suna gefe, ba ta ma'ana ba alaka, wannan shine. Amma a ce wai ga masallaci ga kabari, to wannan shine maganar da malam yake yi. Fa ana Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi maradihi allazi lam yaqum min, a cikin rashin lafiyar da bai tashi daga gare ta ba. A gane ko? A cikin rashin lafiyar da ya bar duniya, ma'ana rashin lafiya ta ajali. To sai ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara, sun riƙi kaburburan annabawansu masallatai. Wannan ko dai ya zo da sigar addu'a ko kuma ya zo da sigar ba da labari. Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara saboda sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallatai, ko kuma addu'a ake musu, Allah ya la'anci ya tsinewa Yahudu da Nasara saboda sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. An gane ko? Wannan shine ruwaya ta farko. Wanda yake me yake faruwa ne? Ana karanta hadisi kuna surutu. Abu na biyu, wa ana Abi Huraira, ba ku san takaicin da ake ji ba, ba girmamawa, ana karanta hadisi manzo Allah kuna surutu. Kullum abin da ake gaya muku bai kamata. Sauran ma magana ba mata annabi ba, in kuka je waje ko aka ce ana taro, shugaba yana magana, ba a magana, balantana annabi ku sallallahu alaihi wasallam. Ba daga cikin tarbiya. Sahabbai idan manzo Allah yana karanta musu hadisi, Suna zama a gabansa, ka annahum ka anna ala, ma'ana ka anna ala ru'usihim tayr, kai ka ce akan kawunansu akwai tsuntsaye, saboda nutsuwa ƙasa suke, suna ƙasa da kansu saboda girmama. Kullum abin da ake gaya mu, magana annabi a girmama ta, a yi tarbiyya wajen karanta hadisi, ba surutu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahbada a'malukum wa antum la tashkurun. Sai aikin ka je ya rushe baka sani ba. Saboda haka ya kamata a kiyaye lokacin da ake karanta tafsiri ko ake hadisi, ake karanta hadisi, magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a surutu. In za ka yi surutu ka fita waje, ba a buƙatar. Ko mutum ɗaya ne ya zauna ya ji, ba ma buƙatar wani taron shirme na mutane. Girmama ake da mutunta ake so a wajen karatu, ba wanda za su zo su rusa abun ba, ba girmama ba mutuntawa, ba ma buƙatar irin wannan. An gane ko? Wanda ya zo karatu, ana son wanda ya zo dan karatun ya zo dan ya amfana, ya ji menene saƙon musuluncin ya amfane shi. Shine amfanin zuwa makaranta, zuwa wajen karatu. Amma ka zo kawai ka ɓata mana waje, ba mu da buƙatar wannan. An gane ko? Abu na biyu shine, ko hadisi na biyu, an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, mazala yake cewa qatalallahu al-yahuda, qatalallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya la'anci Yahudu, sun riƙi kaburburan annabawansu masallatai. Sannan akwai hadisi na uku, wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, tace lamma kana fi maradin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da rashin lafiya, ma'ana lokacin da annabi ya kasance ba shi da lafiya, tazakara ba'du nisa'ihi kanisatan bi ardil Habasha. Wasu daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam sun ambaci wata coci ko wajen bauta wanda ya kasance a garin Habasha yake. Yuqalu laha Mariya, ana cewa da ita Mariya, Mariya ko Mariya. Wa qad kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba qad atata ardal Habasha. Aka ce Ummu Salama da Ummu Habiba sun je wannan ƙasar ko garin Habasha din. Fa zakarna min husniha wa tasawira fiha ko tasawiriha, sai suka ambaci abin da yake kyawun wannan cocin wajen bautar da kuma hotunan da aka yi a ciki, suke ta magana, suke ta tattaunawa. To a daidai wannan, mazala yana kwance fa a cikin kwanci, mana rashin lafiya ta ajali. Farafa annabiyu sallallahu alaihi wasallam ra'asahu, sai annabi ya dago kansa. Faqala, sai ya ce, ulaika idza kana fihim ar-rajulu salih banau ala qabrihi masjidan. Sai manzo Allah ya ce, ai waɗancan mutanen su ne wanda idan ya zamto a cikinsu akwai mutum na ƙwarai, idan ya mutu sai su yi gini a kan kabarinsa, ma'ana su gina masallaci a kan kabarinsa. An gane ko? Su masawwaru tilka suwar, sannan sai su yi irin waɗancan hotuna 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 a wajen kaburburan nasa da kuma wannan masallacin. Ula'ika shiraril khalqi inda Allah yawmal qiyama. Waɗannan su ne mafi sharrin halittu a wajen Allah a ranar kiyama. Ko kun zo kuna sallah da sai su koma gefe. Ulaika shiraril khalqi inda Allah ko shira khalqi inda Allah yawmal qiyama. Waɗannan su ne mafi sharrin halittu a wajen Allah a ranar kiyama. An gane ko? A cikin wannan hadisi ya nuna cewa manzo Allah yana kwanci sallallahu alaihi wasallam, to sai ji matansa ko kuma Ummu Habiba da Ummu Salama suna ambatan wani wajen bauta da suka gani da suka je a ƙasar Habasha, yanda aka ƙawata wajen, aka yi hotuna. Sai maza Allah ya ce, ai waɗancan mutanen da kuka ga irinsu ko kuka gansu, su ne irin mutanen da in mutum na ƙwarai ya mutu a cikinsu, sai su je sai su gina masallaci a kan kabarinsa, sai su irin waɗancan hotuna, sai ya zamto ana bauta a wajen. Maza Allah ya ce waɗannan su ne mafi sharrin halittu a wajen Allah a ranar kiyama.
Wa qad ittafaqa al-mazahib al-arba'a ala tahrim ittikhadh al-qubur masjida ko masajida. Malai yake cewa mazhabobi guda hudun nan sun yi ittifaqi akan haramcin rikar kaburbura a matsayin masallaci. Dukkanin mazahib arba'a ɗin nan, malaman mazhaba ɗin nan guda huɗu, ba wanda ya saba, duk baki ɗayansu sun yi ittifaki akan haramcin a riƙi kabari a matsayin masallaci. Bal inna minhum man sarraha bi annahu kabira. Yace kai, bari ma daga cikin su akwai wanda ya bayani cewa wannan yana daga cikin kabira, ma'ana manyan sabo. Ko matan gefe yana daga cikin alkaba'ir ko manyan sabo. Sai ce wa ilaika tafasilul mazahib fi zalik. Za a kawo maka rabe-raben wannan mazhabobin kamar haka. Kowace mazhaba ga irin abin da ta fara daga cikin mazhabobin malamai ɗin nan guda huɗu. Ba saɓani, ba tattaunawa ta malamai akan me dukkanin a mazhaba ɗin nan guda huɗu, ba wanda ya yi saɓani akan cewa rikar kabari a matsayin masallaci wannan haramun ne. Sun yi ittifaki baki ɗaya akan wannan. Mazhabul Hanafiya, za a fara da mazhaba ta Hanafiya, Imamu Abu Hanifa kenan. Suka ce alkarahiyatu taharimiyya, suka ce karhanci ne na haramci kabari a mai da shi masallaci, ko inda yake akwai kabari a masallaci. Wannan ɓangaren mazhaba ta Hanafiya, Imamu Abu Hanifa, suka ce wannan karhanci ne na haramun. وقال الإمام محمد تلميذ أبي حنيفة، الإمام محمد ɗalibin Abi Hanifa yake cewa la nara an yuzada ala ma kharaja min al-qabri wa nakrahu an yujassasa aw yudina aw yaj'ala indahu masjidan. Shine magana da ya faɗa a cikin al'athar. Al-Imam Muhammad ɗalibin Abi Hanifa yake cewa la nara an yuzada ala ma kharaja min al-qabr, ba ma ganin ya dace a ƙara a kabari akan abin da aka fito da shi daga cikin kabarin, ƙasar da aka fito da ita daga cikin kabari. Ba ma ganin a samo wata ƙasa a ƙara, kamar siminti, kamar a samo ƙasar a ƙara a cikin kabarin ya tudu. Ya ce mu ba ma ganin wannan ya halatta a ƙara ƙasa ko wani abu wanda ba daga kabarin aka haƙo shi ba, wannan muna ganin bai halatta. Wa nakrahu an yujassasa aw yutina. Sannan ya ce muna karhanta, ba masu ya zamto a cikin kabari an masa siminti ko an masa gini, aw ya ja'ala indahu masjidan, ko a sanya masallaci a wajensa, ga kabari ga masallaci. Yace duk wannan karaha ne, ma'ana ba abu ne mai kyau ba, haramun ne. Wannan ita ce mazhaba ta Abu Hanifa. Su suna ganin ba ma wai gini a kabarin ko gina ma'ana masallaci a wajen kabari ba, a'a, kabari idan aka haka shi aka fito da ƙasa, to iya wannan ƙasar ta isa. A ebo wata ma ƙasar ta wani wajen a ƙara, wannan haramun. Ya ce sannan kuma ko a yi wa kabarin siminti, a gine shi da siminti ko tiles, ko a sa karafuna, ko a sanya ma a yi gini, duk wannan fa bid'a ne fa, bai halatta ba, ya saba sunna, haramun ne. Saboda da yawa za ka ga irin waɗannan wanda ake gina kaburburansu, ake siminti, ake tiles, ana zuwa ana bauta a wajen, ana kewaye kaburburan, ana addu'a, ana roƙo, ana roƙon na cikin kabarin, wanda ba wanda ake roƙo sai Allah. Shi wanda ya mutu ai shi yake buƙatar kai masa addu'a, aikinsa ya ƙare, aikinsa ya tsaya, in dai ba sadakacin jariya ya bari ba. Ka je ka roƙi na kabari ka ce ya taimaka maka, ya azurta ka, ya kawo ma'ana ya yaye maka damuwa, wannan shirka ne, kafirci ne. Domin ba wanda yake yaye damuwa sai Allah, ba wanda yake azurtawa sai Allah, ba wanda yake ba da lafiya sai Allah. Kuskure ne ka je kabari, ko da na annabi ne daga cikin annabawan Allah, ka roƙe shi a cikin kabarinsa. Wannan baya daga cikin inda ake roƙon Allah maɗaukin sarki. Hatta kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam ba a zuwa a roƙi Allah a wajen, ko saboda addu'a ibada ce.
Addu'a ibada ce. Sahabbai lokacin da manzo Allah yake raye, in aka samu alqaht, shine fari da ɗaukewar ruwa, sai su je su ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah, Allah ya saukan mana da ruwa. Sai manzo Allah ya ɗaga hannu ya addu'a, sai Allah ya saukar da ruwa. Kamar lokacin da aka zo ranar Juma'a, manzo Allah yana huɗuba, sai wani mutum ya shigo ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun yayyanke, ba ruwa, ka roƙa mana Allah, Allah ya sauka mana da ruwa. Sai ya ɗaga hannu ya addu'a, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allah ka sauka mana da ruwa. A take nan hadari ya haɗa, sai ruwa ya keci. Bayan sallah aka yi ta ruwa sati guda. Suka ce famara aina sabtan, ba mu ga ma'ana sati aka yi ta ruwa bayan juma'an nan, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, har sati ya zagayo. To sati ya zagayo, sai mutumin na ya dawo ko kuma waninsa, sai ya tashi, mazala yana huɗu ba, ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun yanke, ruwa fa yana barna fa ya ki daukewa, ba mu ga rana ba, sati guda ana ruwa, ka roƙa mana Allah ya sassauta wannan ruwa. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma hawalai wala alaina, Allahumma alal akami wal jarad wa budun al awdiyati, Allahumma alal akami wal zirabi wa budunil awdiyati wa manabita shajar. Addu'a ɗauke ruwa ke. To sai ruwa ya ɗauke take nan, sai ruwa ta kame, ruwa ta ɗauke ruwa, sai mutane suka fito aka ci gaba da harkoki. Kaga wannan suna zuwa suna neman addu'ar manzon Allah ya musu addu'a a saukar da ruwa lokacin da ya kirayi. To bayan ya bar duniya, sai suka koma wajen amminsa Abbas, suka ce, mun kasance muna neman addu'a wajen manzon Allah lokacin da ya kira, yanzu kuma ya bar duniya, mun dawo wajen ka amman annabi, kai mana addu'a. Sai musu addu'a. Ba a samu suna zuwa bakin kabarin manzon Allah suna addu'a, sai ya ma'aikin Allah, Allah ka sa a saukan mana da ruwa, Allah ka mana ka sa a azurta mu, ko shuka ta yi kaza. Ba su yi wannan ba, ba su yi wannan ba. Kaga annabi ne fa, ina ga wani annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka bai halatta ba duk abin da yake za a gina a kabari, kabari a yi masa gini ko a masa siminti ko a sa abin da yake ƙarafuna, wannan duk ɗabi'a ce ta Yahuda da kafirai, amma ba daga cikin musulunci. Ana samu yanzu sai a ce ai akwai raudar Shehu, ko wai kaji hada rauda wai ta Shehu, ko sai a ma'ana a kewaye Shehu, ma'ana kabarinsa, sai a gina, sai a yi siminti, a yi ado, kaga ana ta zagaye, ana zuwa a zagaye kabarin, ana ta zikiri, ana ta addu'a, ana ta waƙoƙi, kaza kaza kaza, wannan yana faɗa, wannan yana amsa. Duk wannan fa bid'a ne fa, ba addini ba ne, bai halatta ba. Bayan Allah na ƙwarai masu daraja, tun daga manzo Allah da sahabbai, ba wanda aka yi wannan. Sai daga baya kuma a zo a yi, inda addini ne su za su fara. Ko da haka mutane a kula, kai ya kai ga ana bauta wa mutanen da suke cin kabari. Shi yasa aka ce ka a yi. Nana Aisha take cewa, walau la zalika la ubriza qabruhu ghaira khushiya annahu an yuttakhadha masjidan. Kabarin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Tace ba dan haka ba da an fito da kabarin sa fili, amma an ji tsoron ka a riƙe shi a matsayin masallaci, wani sujjada zai je wa, wani addu'a zai je, amma sai aka kange shi. Duk da haka wasu in suka je sai an ta koro su, ko takari suna koro su, da kuma wanda suke askara su wajen kabarin manzo Allah suna ƙoƙarin su je su roƙe shi, sai a ɗauke su a kore su. Ba a roƙon kowa fa sai Allah. Sai dai abin da ya halatta shine ka je kai ziyara wajen kabarin manzo Allah da na sayyidina Abubakar da Umar. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya sayyidina Abubakar, ko assalamu alayka ya Sayyidina Umar. Sai kai musu sallama, amincin Allah ya tabbata a gare shi kenan. Kai abin da za ka yi, ba ka zo da zungura ba takarda ba ka ce ya Rasulullahi, wani yana gaishe ka, ya ma'aikin Allah, wani yana gaishe ka, ko kai ta karanto list, mutum 50, mutum 30, waye gaya maka wani? An ce duk inda kai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam, za a kai masa, za a gaya masa yana cikin kabarinsa, wani dan wani ya maka salati, ya ce ina amsa. Duk inda kake a duniya. To kan in baka je ba aikin hajji, ya ishe ka kai ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a gidanka, a masallaci, kana tafiya, kana zaune, ma saƙon yana isa wajen manzo Allah. Ba wai sai ka ba da takarda in ka je, ko wani ma har bidiyo ake a social media, ai na gani kai ma amma ko wani ya ce ya da faɗi sunanka ko Ya ce to Bulugu ko Bulugu, annabi Bulugu yana gaishe ka ko? Shi ma ya je faɗi sunansa ko? Kaga wa ya saka har da bidiyo kuma. Eh, suna. Eh, sai ya ɗau bidiyo ya turo masa bidiyon, wai dai ya ga cewa ya isar da sakonsa ko. Kaga wannan baya daga cikin addini fa. Wannan fa kabarin manzo Allah yake magana, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yi wa kabari siminti ko gini, wannan bai halatta ba. Wannan mazhaba ta Imam Abu Hanifa kenan, suka ce ba sa ganin bai halatta ba a ƙara wata ƙasa bayan wacce aka fito da ita daga cikin kabari, ko a zo da abin da za a ƙara na siminti ko tiles ko waye. An ji? Na biyu, mazhabul Malikiya, wanda ita ce kusan abin da ake bi ko a Afirka. To me nan a South Africa nan tamu ta nan yawanci Malikiya ne. To Malikiya su ma su kuma suka ce haramun ne a Malikiya, haramun ne gina a masallaci a wajen kabari. Su kuma sun ce wancan Hanafiya su kuma suka ce karhanci ne na haramci, su kuma Malikiya suka ce haramun ne kaɗan kawai. Saboda me? Qala al-Qurtubi, Qurtubi yake cewa qala ulama'una wa hadha yahrumu ala al-muslimina an yattakhizu qubur al-anbiya wal ulama masajid. Al-Qurtubi yake cewa malaman mu sun ce, na Malikiya kenan, wannan ya haramta akan musulmai su riƙi kaburburan annabawansu da malamansu a matsayin masallatai. Wannan ya zo a cikin Tafsirul Qurtubi kenan, shine maganar da ya faɗa. Ya ce malamai na Malikiya sun ce haramun ne akan dukkan musulmi su riƙi kaburburan annabawa ko malamai ko shehunai ko alhazai ko wani Alhaji ne, a ce to kabarinsa za a riƙe shi a matsayin ya mutu, sai a ce to a keɓe gefe a masallacinsa, sai a masa kabari a gefe. Wani haramun ne a Malikiya. Tunda kana da awar Malikiya kake bi, to ga abin da Malikiya suka ce. Amma ba za ka ba Hanafiya ko Shafi'iya din ba, to hana ita Malikiya kanta suka ce, malaman Malikiya sun ce haramun ne a riƙi kabari a matsayin kabarin annaba ko malamai ko waliyai ko wani mutum mai daraja, a riƙi a mai da shi masallaci wajen. Dole idan akwai ɗaya akwai ɗaya. Idan akwai kabari to a ɗauke masallaci, a rushe masallaci. In dai an binne mutum a cikin kabari, a cikin masallaci, to dole a tashi masallacin ko a tone gawar a mai a fitar da ita, a ci gaba da bauta Allah. Shine abin da ya kamata. Ko kuma a'a, tunda an binne mutum sai a rushe ya zama makabarta, amma ba a haɗa biyu ba, ga kabari ga masallaci. Wannan shine maganar Malikiya. Mazhabin Shafi'iyya kuma annahu kabira. Kafiya Shafi'a suka ce kuma yana daga cikin manyan zunubai, kabira kenan su kuma a mazhabarsu. A qala Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami yake cewa al-kabiratu salisa wal rabi'a wal khamisa was sadisa was sabi'a was samina wa tis'un. Yace babban sako na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da na takwas da na 90 su ne ittikazu, ma'ana ittikazul quburi masajid, da karkaburbura masallatai, wa iqa'u sarj alaiha, ai ana nufin almasabih wa shumu', shine da kunna fitulu a kansu, ko dai fitila mai haske irin wannan ta zamani, ko kuma wacce ake kunnawa da wuta, ko a sa a shana a kunna. Kasan suna yin wannan, sai zamto kaman ana girmama wajen hau kabarin, kunna masa wuta ake. Ya ce wannan yana daga cikin abin da yake babban sabo, kabari a dinga sa masa fitila daidai kabarin. Ba wai fitila makabarta ba ake magana ba, wani security ne. Kuma ana samun ɓata gari suna shiga makabartu suna yanka sassan mutane ko da rashin imani, suna ganin cewa su ba za su mutu ba. Shekarun ma aka zaure wasu ko ba yabe su ba, wasu kuma da sun sani. Akwai wanda ya je kabari zai haƙe kabari, irin masu yanka sassan jikin nan zai amfani da shi, an ɗan yi shekaru, to sai ya zira jikinsa haka daidai rabin jikinsa, daidai cibiyarsa, kansa ciki da hannunsa zai yanko Wata gaba sai aka riƙe shi. Duk bidiyon an ɗau jarida ko kamar ba social media sosai a lokacin ko a jaridu ne aka bubbuga, ga hotonsa nan ya makale, ya kafafuwansa ne a waje. Da ƙyar aka fito da shi, aka yi ta addu'a, aka fito da fuskarsa ta yi kace-kace, ta lalace, an ɗauransa shi ma. To ana iya samun wannan masu neman duniya, a ce sai kayan ko wani sashen jikin gawa sabuwa ka zo a haɗa da ita, a zo a yi wani magani na duniya. Shi mutum zai dawwama a duniya kenan. Kwanaki ba a yanke maƙogaran ladani ba, shi ma aidin neman duniya ne. Da wannan Umar yaron nan ko da ake magana bai kashe yan uwansa, ai ka san wannan ba haka kurun ba ne, ƙungiya asiri ce da kuma tsafe tsafe ake. Yan uwa yake tafi yana kashewa, yan uwa yake tafi yana kashewa. Banda wanda suke cultism ko yawanci su suke wannan mana, za a ce to sai ka fara kashe matarka ko mahaifinka ko mahaifiyarka, mutum biyar huɗu. To in kai wannan an san za ka iya, imanin ka ya tafi, za ka iya kashe kowa. Haka ake tafiya. Kuma abin da yake jefa matasa irin wannan shi da san duniya da gaggawa wajen neman kuɗi. Kana yaro ba ka son wahala, matasan yanzu ba sa son aikin wahala ko sana'a ta wahala. Sai a ce to kana zaune za ka ringa samun kuɗi cikin sauƙi, sai a sana'a ɗin miliyoyin kuɗi, amma sai an gwada imaninka, a ce mutum kaza za ka kashe cikin danginka. In aka tabbata ka dilmiya ka tafi, to sai a saukan ma kuɗin, kai ta fanta ma, ba abin da ba za komai za a sakan maka saboda ba imani. Akwai wanda aka ce suna za ka yi musu hidimar su ma, to amma za a baka kuɗi iya shekara ko 10 ne ko nawa, daga nan kuma za ka mutu. Za a baka duk kuɗin da kake so, ko me ba za su kare ba, amma za a baka shekaru, daga wannan shekaran za a shanye jinin ka mutu. An gane ko? To wannan shine mazhabu Shafi'iyya, suka ce a kabira ne, yana daga cikin alkaba'ir, manyan zunubai, a riƙi kabari a matsayin masallaci ko kuma a kunna fitilu a wajen kabarin. Wattikhazuha awthanan waddawaf, ma'ana waddawafa biha wastislamiha waddawafa, ma'ana waddawafa biha. To shine sai yake cewa wa tis'un ittikazu qubura masajid wa iqadu sarji alaiha, ana nufin almasajid wa shimu wa ittikazuha awsanan, da kuma rikarsa a matsayin kaburbura. Ka san akwai inda yake kaburburan wasu bayan Allah ko malamai ko annaba, za a riƙe su kaman kabari ne da ake zuwa ana bauta. Wadda wafu biha, da kuma kewaye kaburbura ya zama wajen dawafi. Ka san ba inda ya halatta ka kewaya a duniya sai ɗakin Allah Ka'aba. Amma sai a riki kabarin shehuwa ne ko malami ne, sai ya zama waje ne da za ka rinka kewayawa kana ta addu'a, kana kewaya kana zikiri, kana kewaya kana zikiri. Wacce islamiya, da kuma sumbata da shafa, ko ka je ka shafo wata bariki ka shafo, sai ka shafa a jikinka. Wa salatu ilaiha, da kuma sallah, ma'ana kana fuskantar wannan kabarin. Duk wannan haramun ne fa a Malikiya. An gane? Da riƙar kabari ya koma masallaci, da kunna fitila a kan kabari, da kuma riƙarsa a matsayin gumaka da ake bautawa, da kuma ɗawafi ga wannan kabarin, da kuma sumbantar wannan kabarin ko shafar wannan kabarin don neman tabariki, da kuma sallah kana fuskantar kabarin, duk wannan haramun a Malikiya. Saboda haka yana da kyau a kiyaye. Shi wanda ya mutu gatansa shine kai masa addu'a, ba wai ka nemi abu a wajensa ba. Tasa ta ƙare. Wanda ya mutu, abin da ya shuka shi zai girma. Saboda haka wannan shirka ne, haramun ne irin waɗannan abubuwa. Sannan mazhaba ta huɗu, mazhabul Hanabila, mazhaba ta Imamu Hanbal, ta Hanabila kenan, suka ce su ma haramun ne riƙar kaburbura a matsayin masallatai. Wa mazhabul Hanabila at-tahrim, mazhaba ta Hanabila su ma suka ce haramun ne kabari ya koma masallaci. Bal inna ba'dahum zahaba ila butlan salati mutlaqan.
Kai, wasu ma daga cikin Hanabila ɗin suka ce kai, duk wanda ya sallah a wajen kabari sallarsa ta rushe. In dai kai sallah a wajen, ko da ba da niyyar bauta ka je wajen, ko da ba da niyyar neman kusanci ka je wajen ba, ko da ba da niyyar girmamawa ka je wajen ba, su suka ce mutlakan gaba ɗaya inda ya kai sallah a wajen da yake akwai kabari ta rushe. An gane ko? Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa wa ala haza fa yuhdamu al-masjid idza buniya ala qabri. Yace to a bisa wannan za a rushe masallaci idan aka gina shi akan kabari. Duk masallacin da aka gina shi akan kabari, ko kuma a'a a wajen ko a cikin masallacin akwai kabari, to masallacin rushe shi ake. Shine ka'ida. Kama yumbashu almayyitu idza dufina fil masjid, nassa ala zalika Imam Ahmad. Yace kamar yadda ake haƙe mutum mamaci in an binne shi a cikin me yake da suna masallaci, kamar yadda Imam Ahmad ya kawo nassin haka. Idan aka zo aka binne mutum a cikin masallaci mamaci, to tone shi ake, a fitar da shi, a kai shi can inda musulmai suke. Idan kuma masallacin ne aka zo aka yi shi a wajen kaburbura, to masallacin ake rushewa. Ba shine wannan bin Usman ba ya yi magana ko ya ce bid'a mai kawai ko lokacin da ya ce a gina abin da ko, to shine magana da yake irin wannan magana ce, magana da yake kenan, a gina masallaci a wajen kabari ko kuma a kawo gawa cikin masallaci, bid'a ce mai kawai, a fitar da shi ko. To shi yasa Imamu Ahmad yake cewa ana tone mamaci daga cikin kabarinsa in an binne shi a cikin masallaci. Wa gairuhu, da wasu daga cikin malamai ma sun faɗi haka. La yajtami'u fi dinil Islam masjidin wa qabarun. Aka ce a cikin addinin Musulunci masallaci da kabari ba su haɗuwa, ba su haɗuwa, dole a ɗau ɗaya. In akwai ɗaya ba ɗaya. Bal ayyuhuma dara'a alal akhar muni aminhu. Aka ce kai, duk yayin da aka samu ɗaya daga cikinsu, an samu ɗaya daga cikinsu, sai a hana ɗayan. An gane ko? Wa kana al-hukmu sabiq, shine hukuncin da ya gabata. In dai an samu ɗaya to ba za a yi ɗaya ba, shine abin da ya kamata. Saboda haka za a ga abin da yake faruwa kenan, da malami ya mutu, shehuwa ne, sai a ce to bari a je a yi a kabarinsa, a gina shi a cikin masallacinsa ko a haraban masallacinsa. Kuma za ga ana ta ziyara, ana ta zuwa. Me a je a sa shi cikin al'ummar musulmai, yanda zai sha ma'ana za a yi masa addu'a lokacin da aka shiga makabarta, kaga shi ma yana cikin addu'ar musulmai. To amma abin takaicin shine sai a ware shi a gefe, wasu ma sai su mai da abin ko wannan ma, ko sai a buɗe kasuwanci, sai a ce to masu kula da kabarin in zaka je sai aka ajiye 2,000, 1,000, ko haka ake mana. Duba ku sani ba, akwai hubarin Shehu ko hubar, sai a je hubarin Shehu Usman Dan Fodiyo ko shi ma ba ana wannan ba, da sauran shehu ne su kuma kasuwancin su ya buɗe. Sai a ce to ziyara mutum 10 sun zo, mutum 20, da sharaɗin sai kan ajiye 20,000, dubu kaza, za ka shiga kaga kabarin Shehu kai addu'a wajen. Ka kasuwanci ya buɗe kenan. Ya za su daina wa'ancan? Ai ba za su daina ba. Kasuwanci na ana samun dubu kaza dubu kullum, 40,000, 50,000, 100,000. Ya za ka daƙile musu wannan? Sai mai tsoron Allah shi zai daina. Amma wanda yake duniya ce a gabansa ba zai daina ba. Yana gani yana kuɗi suna shigo masa, yana zaune. Duk sannan aka kawo ziyara kabarin shi, shi masu kula da shi sai an ajiye wani abu. Kaga shi yasa abin da ba a so kenan. Sannan bayan an shiga kuma ba wai ziyarar ba, a'a, bauta masa ake, roƙonsa ake. Sannan kuma ana zuwa ana addu'o'i a wajen. In aka ce addu'o'i, ma'ana roƙon Allah, ana tawassali da shi na kwancan, wanda ba a wannan, ba a roƙon na cikin kabari. Shi ma bawan Allah ne ya mutu, in Allah ne to ya hana kansa mutuwa mai ko duk wanda ya mutu an gama da shi. Saboda inda yana da iko ai.
Ai ba zai mutu inda Allah ne, kamar yadda aka ce su kafirai da suke bauta ko annaba da sauransu ko abubuwan da suke, kamar yadda Annabi Ibrahim yake gaya wa mutanensa da suka ce qala bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Sai ya ce bayan ya sare dukkan wannan gumakan da suke 360 a cikin masallaci, sai ya rataye a jikin babban. Sai suka zo suka ce kai, an mana aika aika fa, an rushe allolinmu. Suka ce muna zaton fa ko wani matashi ne Ibrahim alayhi salam shi wannan, a kirawo shi. Suna kirawo shi, ya ce ba ni na aikata ba, babban su ne ga can da me yake da suna da gatari, shi ya sare su, ku tambaye shi in yana magana ko. Fasalu in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka ce to shikenan, za mu ɗau mataki akan ka, haka kai mana sai mun kona ka. Shi Annabi Ibrahim shine suka danke shi, suka kama shi, suka jefa shi cikin wuta. Take nan mala'ika Jibril aka umarce shi, aka ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsari. Aka ce a mai da wutar ta koma sanyi sanyi mai aminci ga Ibrahim alaihi salam. Yana da kyau a gane galibi yan bid'a su suke wannan, ko wannan gine-ginen masallacin ko makabari a mai da shi masallaci, ko amma wanda yake sunna ko ai ba zai haka. Wanda yake koyi da sunna maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ya kauce, sai dai mai son zuciya. Amma ga abin ka karanta karara a cikin hadisai da ayoyi kuma ka zo ka kauce, to ba sunna kake ba. Amma duk wanda yake tula masu wala a ashabul hawa, ma abota son zuciya, su suke wannan saboda abin da za su samu na duniya da kuma abin da yake rayuwar duniya suka fifita akan lahira. Za su ɓoye gaskiya da yawansu sun sani. Saboda haka ana gaya muku wannan don ku sani, ba bai halatta ba kowaye duk wani kabari, ko da na annabi ne daga cikin annabawa, ko na wali, ko na malami, ko na wani Alhaji mai kuɗi, a ce ai za a keɓe shi kabarinsa, ko kuma a'a masallaci ne, mutumin ne ya gina masallacin, sai a ce to shehu ya mutu ko bara a ɗauko shi sai a yi masa kabarinsa a cikin masallacin. To dole daga nan ko dai a rushe masallacin, masallaci ya tashi a makabarin a wajen, ko kuma a'a wannan gawa da aka binne a tone ta a kai ta makabarta. Wanda shine daidai. Ba a haɗa masallaci da makabarta, ba a haɗa masallaci da makabarta, saboda sadda zari'a, ko da ba za a bauta masa ba, wannan yakan kai ga a bauta masa, a nemi taimakonsa, a nemi agajinsa, a yi waye. To shi yasa aka ce ka a yi wani. A gane ko? Mazhabu Hanabila ko muke magana, wasu daga cikin suka ce wannan sallah ma ta rushe. A qala Ibn al-Qayyim, shine magana da muke ta Ibn al-Qayyim, yake cewa za a rushe masallaci idan aka gina shi akan kabari, sannan za a tone mamaci idan aka binne shi a cikin masallaci. Wannan shine nassin Imamu Ahmad da waninsa daga cikin malamai. Sannan ya ce ba a cikin addinin Musulunci masallaci da kabari ba su haɗuwa. Ya ce duk ɗaya da idan aka samu ɗaya daga cikinsu, to dole zai hana ɗayan, za a kore ɗayan. Wa kana al-hukmu sabiq. Qala Ibn Hajar al-Hanbali, Ibn al-Hajar al-Amana, Ibn Hajar al-Hanbali yake cewa hazal hadis, wannan hadisi ana nufin hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha asani, hadisin na Aisha na biyu da muka karanta a baya, yadullu ala tahrimi bina'il masajid ala quburi salihin wa tasawir suwarihim fiha kama yaf'aluhu nasara. Yake cewa a cikin wannan hadisi yana nuni akan haramcin gina masallatai akan kaburburan mutane na ƙwarai da kuma yin hotunan su a cikin su, kamar yadda nasara suke aikatawa. Wala raiba an yakuna kullu wahidin minhuma muharraman ala infiradihi. Yace babu kokwanto kowane ɗaya daga cikinsu ya kasance haramun ne a bisa keɓantarsa. An gane?
Ba kokwanto a wajen malamai a yi ɗaya daga cikinsu, a keɓance ɗaya daga cikinsu, ko dai masallaci ne a zo a gina, a zo a binne mamaci a ciki, ko kuma a'a, a kabari ne, mamaci ne ta za a zo a binne shi a cikin masallacin, ko kuma a makabartar ce ko kabarin ne za a zo a gina a cikin wannan kabarin. Ya ce to duk babu kokwanto ko na ɗaya daga cikinsu haramun ne, ko da ya taƙaita akan ɗayan, akan ɗaya daga cikinsu. Haza ma zahaba ilaihi al-a'immatul arba, wannan shine abin da jagororin mazhaba ɗin nan guda huɗu suka taɓa a kansa fi hukumi bina'il masajidi alal qubur, a cikin hukuncin gina masallatai akan kaburbura, wattikhaziha masajid, da kuma rikarsu masallatai, sawa'an kana al-qabru inda al-qibla aw khalfa al-musallin aw an yaminihim aw an shimalihim, ma lam yufassal wa ma lam yufsal bainahuma, ma lam yufassil bainahuma fasilu, yufarraqu bainahuma tafriqan wadihan ma'luman kattariq wa ghairi. Yace a cikin wannan wabe me yake faruwa a cikin wannan a Imam wannan mazhaba din guda huɗu, jagororin mazhaba, malaman mazhaba sun tafi akan haramcin gina masallatai akan kaburbura da kuma rukarsu a matsayin masallatai. Wannan ya kasance kabarin a alƙibla yake, ko kuma a bayan masu sallah yake, ko a daman masu sallah yake, ko a hagunsu yake. Ya ce duk wannan haram, malam yufassal bainahuma fasilun, matuƙar wani abu bai raba tsakaninsu ba. A ce ga kabarin ga masallacin, akwai katanga mai tsawo, kabarin yana can ba a ganin sa, nan kuma masallaci. Ya ce in dai ba a samu wannan ba, to wannan haramun ne. Shine malam yufassal bainahuma fasilun yufarraqu bainahuma tafriqan wadihan ma'luman, abinda zai raba tsakanin su rabawa wacce take a fili sananniya, kaɗarik, kamar hanya, a ce ga masallaci nan, nan kuma akwai hanya a tsakani, can kaburburan suna can, an gane ko? Wa gairihi, da waninsa. Wa yabqa lana su'alun muhimmun tatashawwaqu ilaihi riqabul musallin. To sai mala ya ce akwai abin da zai saura a gare mu na tambaya wanda masallata za su buƙaci su ji amsar wannan tambayar. Ko bayan an yi magana, duk an yi magana akan haramcin gina masallaci akan kabari ko a inda kabari yake, ko kuma a'a, abin nan mamaci a cikin masallaci, mun ji wannan. To akwai wata tambayar da dukkaninmu za mu buƙata masallata mu ji ta amsar ta. Ma hukumu salatu fil masajidin lati biha qubur? Menene hukuncin yin sallah a cikin masallatan da akwai kaburbura a ciki? Wannan shine tambayar, ko yana buƙatar ya ji wannan amsa. Tabqa lana ba'da zalika mas'alatun muhimma jiddan dala fiha al-jidal. Yace abin da ya saura a gare mu shine wata mas'ala muhimmiya, muhimmiya ƙwarai da gaske, wanda malamai sun tsawaita tattaunawa akan mas'ala din. Sannan wahtara fiha kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane sun rikice, sun samu rikici a cikin irin wannan matsala din. An rikita mutane, an ruɗa mutane. Wa huwa ko wahiya hukumu salah fil masajid allati biha qubur, hukuncin sallah a cikin kaburburan da ko kuma a cikin masallatan da akwai kaburbura a ciki. Menene hukuncin wannan? Wal musalli fil masajidi allati biha qubur wahidun min ithnaini. Yace mai yin sallah a cikin masallatan da akwai kaburbura a ciki ɗayan abu biyu ne, ko dai ɗaya ko na biyu. An gane ko?
Dole ne a samu ɗaya a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Duk wanda zai sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki, ɗayan abu biyu ne. Na farko, al'awwal an ya zahaba qasadan min ajli tabarruki bil quburi wa du'a indaha wa talabil madad, wa hadha la shakka fi butlani salatihi, iz nahayuhu sallallahu alaihi wasallam an bina'il masajid ala al quburi wa lu'ina man yaf'aluhu min ajli zalik. Wannan na farko kenan, shine wanda zai tafi irin waɗannan masallatai da niyyar neman tabarruki da wannan kaburbura da addu'a a wajensu, ko da ba su zai roƙa ba, zai je roƙi Allah a wajen, da kuma neman taimako almadad. Aka ce wannan ba shakka duk wanda ya sallah irin wannan masallacin, sallarsa ta rushe, ba shi da sallah. Domin hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan gina masallaci a wajen kaburbura, kuma Allah an ci wanda yake aikata wannan. Dalilin haka, wannan da yawa mutane suna shiga cikin la'anta kenan ko? Manzo Allah ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, makaranta hadisin da ittakazu qubura anbiya'ihim masajida. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara domin aikin su ne. Allah ya tsine musu domin sun riƙi kaburban annabawan su masallatai. To duk wanda zai wannan ya shiga cikin wannan masallaci, ko kabari a mai da shi masallaci, ko kuma a masallaci a kawo kabari ciki, ka shiga la'antar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine wannan. Shi ne aka ce na farko wanda zai tafi irin wannan masallatan da niyya ya nemi tabarrukin wannan kaburbura, saboda wali ne a kwance ko waliyai ne a kwance, ya nemi tabarrukin su, ya addu'a a wajen, a kawo mana sauƙi, muna cikin talauci, ko a azurta mu ai waye. Ka ɗauki ibada Allah ka yi wani mamaci matacce, ka yi shirka, ka fita, ka kafirta. Saboda haka duk wanda ya irin sallah da kuma neman taimako da agaji, to a irin wannan aka ce ba shakka ba shi da sallah, irin wannan sallarsa ta rushe. Maza Allah ya hani akan wannan, a riƙi masallatai a gina su a kaburbura ko akan kaburbura, ko kuma a'a a gefen kaburbura ɗin, ga kabari a ciki ga masallaci, ba a yi tafsil ba ko ba a raba tsakaninsu ba. Mun yi magana akan baya wanda za a ce ga kaburburan can gefe, wani abu ya shiga tsakani ya yi shamaki, wannan daban. A kaburburan suna ciki, ga kabari a gefe, ga masallaci kuma ana sallah, irin wannan ake magana, ba abin da ya raba tsakaninsu. Wannan shine abu na farko. Asani an yi salla fiha ittifaqan la qasada lil qabr, wa hadha fi qawlani. Ayi sallah a cikin irin waɗannan masallatan ba wai da niyyar za a nemi tabarrukin kaburbura ɗin ba. Wannan akwai magana ta malami guda biyu. Mutum ne kawai zai ji ya sallah, kawai sallah ce ta kai shi irin wannan masallatan, kawai sallah saboda Allah zai, amma kuma akwai kabari a ciki. To wannan magana guda biyu ce ta malamai. Na farko, wa haza ma zahaba ilaihi jumhurul ulama. Na farko sai aka ce ahaduhuma alkaraha, wannan makruhi ne, ba so ba. Wa haza ma zahaba ilaihi jumhurul ulama, wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kansa. Wa huwa aqallu ma yumkinu an yuqal, wannan shine mafi ƙarancin abin da za a faɗa. Wa zalika li adillati sabiqa, hakan ya kasance saboda dalilai da suka gabata. An gane ko? Wa ma fiha min tashabbuhi, ma'ana min tashabbuhin bil Yahudi wan nasara, da kuma abin da yake ciki saboda kamanceceniya da ake yi da Yahudawa da Nasara. Kama annahu zari'a li ta'zimil qubur wal wuqu'i fi shirki, kamar yadda wannan yakan iya janyo kafar barna wajen girmama kaburbura da kuma afkuwar shirka a wajen. An gane ko? Saboda in dai aka ana ganin kabari a wajen, to shedan zai darsa a ce ga kabarin wani, me yasa ai a dinga neman tabarrukinsa, a dinga bauta masa, a dinga addu'a a wajen. To da yawa magana ta farko ta malamai shine wanda ya je masallaci wanda akwai kabari a ciki, ko a wajen masallacin akwai kabari da niyyar sallah, malamai na farko suka ce wannan makaruhi ne, saboda zai iya kaiwa ga ko ma'ana koyan Yahuda da Nasara, su suke haka, da kuma yakan iya janyo barna wajen girmama kaburbura.
Wa tukrahu salatu fiha, an karhanta sallah a cikin su.
Min gairi kilafin a'lamu, ba tare da saɓani da na san shi ba. Shi ma duk malamai sun taɓa akan cewa makaruhi ne, ba abu ne mai kyau ba yin sallah a cikin masallacin da akwai kabari. An gane ko? Sannan sai ke cewa wa tashtaddul karaha idza kanat as-salatu fi hadha al-masjid ila al-qabr. Sannan ana tsananta karhancin idan ya zamto za a yi sallah a cikin wannan masallacin ana fuskantar kabarin yana gabanka, kai kuma kana baya kana sallah, to ana tsananta karhanci akan wannan. Li'annahu jama'a bainal makaduraini, ya ce su saboda wannan abun ya hada abubuwa masu hatsari guda biyu. Na farko shine as-salatu fi masjidin fihi qabr, sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki. Na biyun shine was-salatu ila al-qabr, da kuma sallah kana fuskantar kabari. Kaga hatsari guda biyu ke. Saboda haka ana tsananta karhanci akan wannan, ba ma wai a gefen masallacin ba, a'a, kabarin yana gabanka. An gane ko? Wannan yana daga cikin magana ta farko akan cewa hukuncin yin sallah a masallacin da akwai kabari a ciki. Malamai na farko suka ce makaruhi ne, ha ana tsananta karhancin in ya zamto kabarin a gaba yake. To sai magana ta biyu daga cikin malamai a saniyan kenan, budulan. Malamai suka ce in mutum ya sallah a cikin masallacin da akwai kabari, to sallah ta lalace, ta rushe. Wa zahaba ila zalika Ibnu Taymiyya, wannan shine abin da Ibnu Taymiyya ya tafi zuwa kansa. Wannan fatawa ya kamata a ba mutane yanzu, ba sassauci, ba za a sassauta ba. Ko in ka ba da kafa mutane sai su ɗauka su je su a dinga ɗaukar fatawa mai zafi ana ba mutane a wannan zamani, ba a sassauta musu ko. To saboda haka Ibnu Taymiyya shine ra'ayinsa, wa Ibn al-Qayyim da Ibn al-Qayyim, wa huwa al-mansus inda al-Imam Ahmad, kuma wannan shine nassi a wajen Imam Ahmad. Duk wanda ya salla a masallacin da akwai kabari ba shi da sallah, ba shi da sallah, ko a gefen kabari dama ko hagu ko a baya ko a gaba, duk shine. An gane ko? A qala Ibn Taymiyya wala tusahu salatu wala tasihu salatu indana fi zahiril mazhab li'ajali an-nahyi wal la'an al-warid fi zalik. Wa qala وليس في كلام أحمد وعامة أصحابه هذا الفرق، بل عموم كلامهم وتعليمهم وتعليلهم كي واستدلالهم يجب منع الصلاة عند قبر واحد من القبور، وهو الصواب. Wannan shine abin da yake daidai ko ba shi na uku za su a wannan shine magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin Ikhtiyaratul Fiqhiyya, shafi na 25. Kamar yadda muke faɗa, magana biyu ce. Mun ji na farko, jumhurin malamai sun tafi akan cewa makaruhi ne a yi sallah, ba maganan ma makaruhi idan ya zamto mutum ya tafi masallacin da niyyar neman tabarruki ga wannan kabarin, wannan gaba ɗaya haramun ne, ba bambanci, ba saɓanin malamai. Amma wanda ya shiga masallaci ake magana, masallacin akwai kabari a ciki, ba da niyyar girmama kabarin ba ko neman tabarruki a wajen kabarin, to wannan shine malamai da yawa suka ce makaruhi ne wannan, sallah ba ta lalace ba, amma yayi abin da ba a so, yayi abin da ba ya so. An so ya a guje shi, a guji wannan masallacin saboda abin da zai iya haifarwa na shirka da kuma abubuwa da yake na saɓawa shari'a. Shi yasa aka ce a bar su. An gane ko? Shi yasa aka ce a bar shi, kasa wancan in babu. Saboda haka to shine aka ce a bar shi. Magana ta biyu kuma shine maganar rushewa, sallah ta rushe, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya faɗa da Ibnu al-Qayyim, wa huwa al-mansus inda al-Imam Ahmad. Ibnu Taymiyyah yake cewa wala tasihu salatu indana, sallah ba ta ingantuwa a wajenmu, fi zahiril mazhab, a zahirin mazhaba, li ajalin nahyi wal la'an alwarid fi zalik, saboda abin da ya zo na hani da la'anta da ya zo akan haka. In mutum ya yi sallah a cikin kabari ko masallaci kai akwai kabari a ciki,
Wannan makaruhi ne ko ana nufin wannan kaza ne kawai, dukkan mazhaba ta Imam Ahmad wannan ba bambanci, ba farq, ba bambanci.
Bal umumu kalamihim wa ta'lilihim wa istidlalihim yujibu man'u sala. Yace kai, dukkanin abin da yake zancen su da abin da suka kafa hujja da shi shine an hana yin sallah din inda kabarin wahidin min al-qubur, a wajen ɗaya daga cikin kaburbura wanda a cikin masallaci. Wa huwa sawab, wannan shine daidai kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. An gane ko? Yace dukkanin su gaba ɗaya malamai, Imam Ahmad da mazhaba ɗin, sun tafi akan cewa duk wanda ya sallah a wajen kabarin da ko wajen masallacin da akwai kabari a ciki ko a gefe, dama ko hagu ko baya ko gaba, dukkanin sun tafi akan sallah babu ita, sallah babu ita. Wannan shine daidai, ba bambanci da baya da gaba da gefe da waye da sauransu. Wannan shine abin da ya kamata a ba mutane fatawa a wannan zamani, saboda abin yayi yawa. Da mutum ya mutu, malami ne ko wali ne, sai a ce to bari a keɓe shi a ɗakinsa ko a masallacinsa, sai a masa kabari, sai a mai da wajen wajen ziyara, ana zuwa ana ziyara, ana addu'a, ana azkar a wajen, ana waye da sauransu. Kaga an buɗe kafar barna ko ƙofar barna da shirka, domin wani in ya zo ai roƙon Allah zai a wajen, ko ya roƙi shi na cikin kabarin ma a matsayin ya biya masa buƙatarsa. Kaga yayi shirka wannan, ya roƙi mamaci wanda Allah ake roƙo. Duk matsayin mutum ko annabi ba a roƙonsa, yana raye ko baya raye. An gane ko? Ko yana raye ko bayan ya mutu ba a roƙonsa. Kamar yadda muka ji sahabbai su ba su yi haka ba. A lokacin da annabi yake raye za su yi, "Annabi, ka roƙa mana Allah, ba wai muna roƙonka annabi ba, ko ba sa, ko muna neman agajinka ya ma'aikin Allah, ko muna neman taimako ya," a'a, sai roƙa mana Allah. Mun karanta hadisin da bayan ya rasu kuma ba ya bar duniya, ba a ga suna zuwa bakin kabarinsa suna tawassali ko suna roƙonsa ba. Sai suka koma amman wajen amminsa Abbas suna ne ya yi musu addu'a. In dai sun je wajen kabarin manzo Allah ziyara ce, za su yi masa salati da aminci, "Assalamu alaikum ya rasul," sai su yi masa. Ba maganar roƙo a wajen, domin ba wajen roƙon Allah ba. To ina ga wanda za ka haɗa karan kaɗa miya ko wanda yake ba annabi ba, shi kuma sai a maida wajen wajen bauta da ziyara akai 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 akai. Shi yasa aka ce Allah an ci mata zawaratul qubur, masu yawan ziyartar makabartu, aka ce wannan Allah an ci su, ba wai dan izina ba, a'a, su je su ga mamata ne a kwance, ko a'a, dan wanda suke cikin kabarin suke zuwa su nemi taimakon su, su roƙe su, wannan an la'anci irin waɗannan, ko maza ko mata. Wani duk sati sai ya je, ko sai ya je ya yi ziyara kabarin shehu ko shehu wani, ba wai dan ya je ya tuna lahira ba, a'a, kabarin yake zuwa yake banta ya bauta sai ya salati a wajen, ya azkar ɗinsa ko da addu'o'insa a wajen kabarin shehu wani. Kaga wannan ba a samu ana yin wannan ba. Ita makabarta ana ziyartar ta ne don ta tuna maka lahira. Wane ba shi yanzu, duk matsayinsa gashi nan yanzu babu shi. Kamar yadda Fir'auna aka ce, "Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Bar jikinsa gashi nan, gangan jikin tana nan dan ya zama to aya ga wanda za su zo bayansa. Ba wai dan mutumin ƙwarai ba ne fa, gawarsa tana nan. Dan in ka je ka gani fa, Fir'auna duk sharrin da ya, duk makircin da ya, duk mulkin da ya, duk takabburancin da ya, gashi nan ƙarshen su dai yanda ya kasance. Saboda haka wannan yake nuna maka cewa duk wanda ya mutu ya gaza, ƙasashe ne, bawa ne, bai da ikon komai. Inda da yana da iko zai hana kansa ya mutu. Kaga ba Allah ba ne ke. Duk wanda aka ce yau babu shi ana rayuwa da shi, yau an ce ya mutu, ya mutu, to bawan Allah ne ke. Allah ne baya mutuwa, shine wanda baya mutuwa. Amma duk wanda zai mutu, da aka ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa sai ya mutu, to bawa ne, yana ƙarƙashin ikon Allah, bawan Allah ne, ba a bauta masa, ba a neman taimakonsa, ba a neman agajinsa. An kai wannan kayi shirka, domin ka ɗauki bautar da ake wa Allah kaiwa bawan Allah ko wanda ya ɗaya daga cikin halittun Allah. Wanda shine abin da ya kamata a gane. Akwai fa'ida, lokaci ya riga ya kai mu, bayan sallah za mu karasa wannan littafi insha Allah. Akwai darasussuka da za mu karasa, za mu gama shi insha Allah. Gobe za mu yi tafsiri na ƙarshe kafin Ramadan insha Allah. Ran Asabar za mu muhadara akan azumi, shikenan za mu kulle karatu.
Sai idan Allah ya kai mu bayan sallah rai da lafiya, insha Allah za mu dora. Sai tafsiri kuma wanda aka saba na Ramadan, 1 ga watan Ramadan za mu fara insha Allah a wannan masallaci mai albarka. Muna fata Allah ka isar da mu watan Ramadan da rai da lafiya da imani da lafiya, ka ba mu ikon bauta karɓaɓɓiya. Duk ibadunmu Allah ka karɓa mana, na kuskure Allah ka yafe mana. Sannan mamatanmu da suka daga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan yana da kyau a dage da addu'a da ibadu a cikin watan Ramadan. Wata ne mai albarka wanda yake mai hadda ya samu dama ya haddace wani abu a cikin watan Ramadan, izu 5 ne, izu 10 ne. Kana da lokaci, ka ce to zan haddace izu 5 ko 10 a Ramadan, ko zan gyara izu 20 ko 30 a Ramadan. Duk lokaci ne na ibada, ai ta karatu, a samu ai ta kama a karanta sura ko aya su 100 ko sai ta zauna, kana bita kana bita sai ya zauna. Wannan lokaci ne na ribata abuwa. Shaharul Qur'an, watan Alqur'ani ne, komai ajiye shi ake, hadisai a aji ko tafsiri a aji. Wannan kai tunda tafsiri yana cikin Qur'ani, ina nufin fiqh da lugha da sauran ilimin muka ajiye su ake, sai a koma a dirfafa Qur'ani. Tafsiri ne ko tilawa Qur'ani ne da sauransu. Ba wai dan sauran ba su halatta ba, a'a, ana jingine su ne a ba Qur'ani lokaci isasshe. To Allah ka sa mu dace, Allah ka karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.